فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala rashe-rashe da aka yi kwanakin nan da dama a garuruwanmu, a ƙasarmu, maza da mata, manya da ƙanana, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 26 ko a wannan littafi na Hisnul Muslim. A gabanin karatu ina mai karawa da addu'a akan jarrabawa da ake ciki a wannan ƙasa kala-kala. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya magance mana. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya sauwaƙa rayuwa ga duk wanda ta ƙuntata gare shi. Allah ta'ala ya buɗe wa al'ummar mu hanyar cin abinci na halal. Wanda yake fama da abin da zai ci, Allah ya sauwaƙe masa. Wanda ke fama da abin da zai sha, Allah ya sauwaƙe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana daga cikin arzikinsa. Azumi na zuwa aƙalla sama da kwana 40, akwai tashin hankali idan mutum ya duba talakawa musamman a arewacin Najeriya, abin da za a ci ya zama abu mai wahalan gaske. In dai kana riƙe da waya, babu garin Allah da zai waye baka samu text message 40 50 na masu neman abinci da za su ci ba, banda magani, banda kuɗin makaranta. Kusan kuma mutane genuinely ne, genuinely suke wannan complaint. Akwai matar da ta turo wani sako bai wuce awa 2 zan fito karatun nan ba daga Kano, cewa take ita ba ta son kuɗi, da Allah a saya mata abincin da za ta ciyar da marayun a bata, ita ba ta son kuɗi, kawai abincin take so a taimaka mata da shi. Kuma ga hali na rashin aminci, waɗanda aka yi garkuwa da su a wurare da dama, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Idan muka duba har yanzu daga cikin yaranmu, 'ya'yanmu mata na federal universities na Gusau da Dutsen ma, akwai wanda har yanzu suna hannu. Duk wanda yake uba ya san fitina a ce 'yarka budurwa ta je karatu an sace ta. Ba ka iya gane girman jarrabawa sai ka kaddara idan ta faru gare ka ya za ka ji. Ka kaddara 'yarka ce baliga budurwa, ka kai ta makaranta ta zama ko likita ko ta karanta Islamic studies ko ta karanta computer science ko wani abu, a ce maka an sace ta, kana irga kwana 1, 2, 3 har sama da kwana 90 baka ji labarinta ba. Duk waɗannan jarrabawa ne kala-kala, babu abun da ya fi ƙarfin Allah. Muna ƙaskantar da kai ya Allah, duk wanda suke hannu Allah ka dawo da su, waɗanda suke kare Allah ta'ala ka ci gaba da kare mu, wanda rayuwa ta ƙuntata Allah ya sauwaƙe masa. Allah ta'ala ka sauwaƙa mana, Allah ka sauwaƙa mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ta'ala ka sauwaƙa mana. Shugabanni tun daga matakin sama har ƙasa, Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ta'ala ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. A dukkan wani society, in Allah zai jarraba mutane, babu bala'i na cewa jarrabawa ta kai ƙololuwa a duniya kamar abu biyu. Na farko, yunwa. Na biyu, rashin aminci, wato tsoro. Wannan su ne ƙololuwar azaba da Allah yake wa society. Duk society da aka ce yana cikin fargaba da rashin aminci da tsoro kuma iya cikin yunwa, wallahi ko a nassin Qur'ani wannan shine mafi girman jarrabawan da Allah yake yi. Da Allah ya ce zai jarabe mu, mu ɗauki misalai kaɗan. A Bakara cewa ya yi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi Wal ju' wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin. Baqara aya ta 155. Kaga sai ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Biyu da su Allah ya fara, ya ce wani abu na tsoro da kuma yunwa. Wannan shine halinmu a arewacin Najeriya, tsoro da yunwa. Allah ya ce to wallahi za mu jarrabe ku da su, za mu jarrabe ku da wani ɓangaren tsoro da yunwa. A arewacin Najeriya akwai shekarun da kwana muke a ƙofar gida. A ƙofar gidanka za ka hoto ka yi shimfiɗi ku kwana a kan rumfa har sai an kira asuba ku shi ku shiga gida. Ya zama tarihi. Lokacin da babu yunwa a ƙofar gida za ka ga mutum ya zo daga jeji ya yi ice, ka je ka ce wa babarka na ga wani a kwance a ƙofar gida ya dawo daga jeji, dattijo ne, sai a buɗe ainihin akwashi a ɗauko marato a zuba mai a ce ka kai masa, ba a ma san shi wane ne ba. Shekara 40 ko 50 waye ka taɓa jin a arewacin Najeriya da cutar yunwa yana da ulcer? Waye ka ji? Yaushe ka taɓa jin ana magana akwai ulcer? Kuma idan Allah zai jarrabi al'umma ya nuna mata cewa lalle Allah yana fushi da ita, babban abin da yake mata shine tsoro da yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Kaga sai kira ya sa mata tufafin yunwa da kuma tsoro, kamar yadda yake cikin suratul Nahl ko aya ta nawa? Zai zama 112 kenan. Lokacin da sahabbai Allah ya tashi musu gata, abin da ya musu shine sai ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shine wanda ya kosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Cikin suratul Ma'un aya ta ƙarshe ko aya ta 4 kenan. So kaga wannan jarrabawar da a yanzu ake ciki, nasiha ta gare mu, kowa yana da gudumawar da zai bayar. Mu talakawa mu roƙi Allah mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da shi. Alaƙar mu da Allah mu tabbatar cewa mun gyara ta, babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke da dama da madafun iko a kansu, wanda suke ciyamomi ko gwamnoni ko shugabanni na ƙasa, abin da ke zama wajibi a kai shine su ma gyara alaƙa da Allah, su zama masu taƙawa da kuma tausayin talakawa. Shi yasa daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana neman tsarin Allah daga shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin talaka. Wannan shine siffa ta bala'i a shugabanci. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kar ka dora mana akan zunubanmu mutane su shugabance mu wanda ba sa tsoronka, ba sa tausayin mu. So duk inda aka samu siffar rashin tsoron Allah da tausayin talaka, to wannan shugabanci ya lalace. Shi yasa a ka'ida da shugabanci a musulunci, duk decision da za a yi taken shine a fara duba talaka mai rauni. Shine benchmark da ake ɗauka, me in aka yi zai takura. Duk wanda yake babban ɗan kasuwa ko babban ɗan boko ko babban shugaba ko wani mutum, kowa ya san hanyar da zai tsira idan an shiga hali. Amma talaka shine bai da wata dabara. Wani za ka ji zai iya sulalewa fita a ƙasa, wani ya tafi Saudiya, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Amerika ya zauna. Amma talaka babu inda zai je, wani bai da kuɗin fita daga Kano ko daga Gombe ya je Abuja ko ya je Lagos. To ya zai yi? Mutumin da ke tunanin yayi zai ci, yayi zai yi. Shi sa annabi daga cikin addu'arsa shine Allah ta'ala a kowane mataki kar ka ɗora jama'ar da ba sa tsoronka kuma ba sa tausayinmu. Muna roƙon Allah ta'ala shugabanninmu Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa yayi ƙaranci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu. In aka baka ko trailan taliya ne, ya kwana kaɗan za ta kare, ta kare sai koma gidan jiya. So da haka mu riƙa sanin cewa muna yin abu ne don Allah, don al'umma ta gyaru. In akwai inda aka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sauwaƙa mana rayuwa.
Allah ta'ala ya sauwaƙa mana rayuwa. Allah ta'ala ya sauwaƙa mana rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum, dukkan wani talaka da abin da zai ci yafi ƙarfinsa Allah ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa masa. Sannan kuma ina nasiha da wannan azumi na zuwa, mu yi ƙoƙari ya zama kowa a cikinmu ya ga wani jama'a zai iya taimakawa, musamman waɗanda suke ƙauyuka suke gida. Ya dace ya zama wani idan ka bashi buhun shinkafa ɗaya zai raka shi a azumi har kwana 10 ko 20. Wani idan ka masa wannan zaka sa zai shiga azumin Ramadana a cikin murna da farin ciki. So mu zo masu kyautatawa, babu maslaha a ciki. Kana da abinci a gida a tare, makwabcinka bai da abin da zai ci, ba addini ba ne kuma ba humanity ba ne wannan. So wajibi ne a kanmu kowa ya duba mai zan iya yi zuwan azumin nan in sauwaƙa waɗanda suke cikin kunci. Kuma a wurin sauwaƙa fa musan musulunci is a universal religion. A musulunci kana iya taimakon musulmi da wanda ba musulmi ba. In ka ciyar da wanda ba musulmi ba, Allah zai baka lada. Kuma ana buƙatar mu kyautata mu'amala ga waɗanda ba musulmai ba, wannan kyautatawan zai sa su gane addini su karɓi musuluncin ma. So mu zo masu kyautatawa ga dukkan mutane. Shi yasa sunna ta karantar da mu fi kulli kabidin ratibin sadaqa. Hatta akuya in rahimta ha rahimakallah. Har akuya idan ka ciyar da ita ko ka kuɓutar da ita daga halaka, Allah zai tausaya maka, zai ji tausayinka. So da Allah duk wanda ke da hali, ba sai an shiga azumi ba, mu yi ƙoƙari tun daga yanzu damar da muke da shi mu fara taimaka 'yan uwanmu, yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya ba mu hanyar taimakawa, ya ba mu zuciyar taimakawa, kuma ya ba mu ikon taimakawa don neman yardarsa. Insha Allah za mu tashi akan darasi na 26 ko? Babi na nawa ne a ramma Ustaz? Babi na 67 ko? Du'a'u ru'yatil hilal, addu'a da ta shafi wato ganin jinjirin wata. In an ce alhilal a ƙa'idar luga ta larabci shine jinjirin watan da bai wuce kwana 3 da haihuwansa ba. Kwanan farko, kwana na biyu, kwana na uku. So dukkan jinjirin wata da haihuwansa bai wuce kwana 3 ba, to ana kiransa da alhilal. Kalmar hilal ta zo a ƙur'ani ko ba ta zo ba? Na'am? Na'am, wacce ce? Ok, akwai yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Zai zama suratul baqara ko? Aya ta nawa? 189 kenan. Aya ta 189, na'am. So wannan shine al-ahilla, plural ne, jam'i ne na alhilal. In an ce alhilal ƙwaya ɗaya, alhilal kuma jinjirayen wata, ya zama jam'u taksir a wurin malamai na nahawu. So da haka idan aka ga jinjirin wata ya kama, yanzu wane jinjirin wata muke tsammani nan gaba? Shine na Sha'aban. Yau kusan muna 23 ne zuwa daren 24 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1445. Don haka daga nan ƙasa da sati muna tsammanin ganin jinjirin watan Sha'aban, daga nan sai Ramadan. So idan jinjirin wata ya kama, ana buƙata mu karanta wannan addu'a ta wannan babi. Ko kai kaga wata ko wani ne ya gani, ko sultanul musulmi na aka ce ya sanar da an ga wata, baka gantan ba, ana so ka karanta wannan addu'a. Addu'a ce da ke nufin kana roƙon Allah ya zama an shiga cikin watan da kafar dama. Shine Allah ta'ala ya albarkaci watan, ya zama dukkan alkhairi na duniya da lahira Allah ya bamu, sharri na duniya da lahira Allah ta'ala ya kare mu. Don haka muna da addu'a guda ɗaya a wannan babi. Bismillah Ustaz.
الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى. ربنا وربك الله. الله أكبر.
Allahu akbar.
اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان.
اللهم.
والإيمان.
والسلامة والإسلام.
والسلامة والإسلام.
والتوفيق لما تحب ربنا وترضى.
والتوفيق لما تحب ربنا وربنا.
ربنا وربك الله.
ربنا وربك الله. الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya wurin kuma Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai a cikin sunan nasa, hadithi na 3451. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadithi ne da yake mai kyawu, don haka ana kafa hujja da shi. Ma'anan wannan addu'a shine Allahu akbar, Allah mai girma ne. Allahumma ya Allah, ahillahu alaina, wato ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu, wato kaman ka yi announcing ɗin shigowan wannan wata, saboda ga ihlal yana da alaka da announcement. So an samo kalmar jinjirin wata daga announcement ne, wato fitowan jinjirin wata yana announcing ɗin kamawan wannan wata ɗin ne. Wato kaman announcement ake na cewa watan Rajab ta kama ko Sha'aban ko Ramadan. So da haka kalmar ihlal shine kaman publicity, ba da labarin abu. So ta yaya za mu gane wata ta shigo? Shine jinjirin wata zai fito a sama. So da haka kalmar al-ihlal yana da alaka da wannan, kuma daga nan aka samu al-hilal. Mun ba da ayar hilal. Sannan idan kwana ɗaya, biyu, uku hilal. Idan ya kai kwana huɗu to ya zama alkamar. Daga kwana na huɗu sunansa alkamar ba alhilal ba. Shi kuma alkamar Allah ya kira shi akalla a wurare guda 27 a Ƙur'ani. So da haka yana kai kwanansa na huɗu ya zama me kenan? Alkamar. Don haka ya Allah ka jinjirantar da jinjirin watan alaina a kanmu. Sai addu'a da ababe guda biyar wanda in kai koyi da su insha Allah ta'ala ka roki Allah waɗannan ababe guda biyar kuma Allah zai iya baka muwafaka. Na farko ya ce bil'am, Allah ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu bil'am da al'am. Al'am shine safety, wato me za a ce wa safety da Hausa? Ok, to kariya. Na fi nutsuwa da kariya saboda al'amnu shine amincin. Da haka bil'am, afwan, bil'am, ok, bil'am zai ɗaukan amincin. Bil'am da aminci, wal iman da imani. Mun samu abu nawa? Biyu. Na uku wasalama da zaman lafiya. Kaga wannan ita ce muke buƙata a yanzu, da zaman lafiya, wal islam da musulunci. Na biyar wa tawfiq da dacewa. Abu biyar, ya Allah ka sa wannan jinjirin watan ya kama a kanmu. Na farko bil amni da aminci. Na biyu wal imani, ya zama muna masu imani da kai Allah, kar mu barin imaninmu. Na uku wassalama, ya zama akwai kuma me? Akwai peace, zaman lafiya. Na huɗu wal islam, kuma ka tabbatar da mu a addinin ka na musulunci. Na biyar wa tawfiq, ka kuma ba mu dacewa al'amuranmu. Dacewa ga me? Lima tuhibbu, zuwa ga abin da kake so, wa tarda, kuma abin da ka yadda da shi. Rabbuna, Allah kai ne mahalicinmu, wa rabbuka Allah, kuma kai ma jinjirin wata Allah ne mahalicinka. Don haka Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci jinjirin wata. Don haka ba ma bauta wa jinjirin wata. Kawai jinjirin wata aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Sai babi na 68, addu'a'u inda iftari sa'im. Addu'a'u inda iftari sa'im, addu'a da ake yi yayin buɗe baki. Idan mutum ya yi azumi zai yi buɗe baki, wace irin addu'a ya dace karanta? Ko azumin farilla ne ko na nafila ne, na farillan ko azumin kafara ne, ko na watan Ramadana ne, ko azumin nafila ne na Litinin ko Alhamis, ko azumin Arfa ne, ko azumin Almuharram ne, ko azumin Sha'aban ne, wanda shi ba a watan Sha'aban, Musamman kwanaki 14 na farkon watan Sha'aban, ana buƙatar mu yawaita azumin nafila. Yana da matuƙar muhimmanci. Nan ƙasa da sati za mu shiga Sha'aban insha Allah, to sai mu dage da yin azumi. So dukkan azumi da kai, lokacin buɗe baki ana buƙatar mu karanta wannan addu'a. Idan Allah ta'ala ya karɓi addu'a din, insha Allah za mu samu cikakken lada. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu cikakken lada. Bismillah ustaz, faqra.
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق.
وابتلت العروق. Ba na ji sosai, ko ba dan ci abinci ba ne.
وثبت الأجر إن شاء الله.
الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Wannan hadisi riwaya ne shi ma na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya wurin Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai a hadisi na 2357. Asalin isnadin hadisin yana da illa, amma malamai da dama irin Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, irin Sheikh Abdulkadir Shu'aib Arnaut, Allah ya musu rahama, duka sun tabbatar da cewa hanyoyin hadisin ya kai ya zama hadisi ne wanda yake mai kyau, don haka ana iya kafa hujja da shi. Yana wurin Imamu Abu Dawud da hadisi na 2357 insha Allah ta'ala. Ma'anan hadisi din shine addu'ar zahaba zama'u, kishirwa ya tafi. In an ce ya tafi a Larabci ne, saboda kalmar azzama'u muzakkar ne a Larabci, amma kishirwa a wurin Bahaushe fa zai ɗaukan mace, a ce ina zai ɗaukan mace. Zahaba zama'u, kishirwa ya tafi ko ta tafi? Ya tafi. A Hausa ma Bahaushe ne, kishirwa ya tafi. Kaga wani Kanuri zai batar da ne. Zahaba zama'u, don haka a wurin Bahaushe ma muzakkar ne. Zahaba zama'u, kishirwa ya tafi. Wa butallatil uruq, sannan kuma al uruq, jijiyoyi, veins, sun yi me? Sun sake, saboda in aka sha ruwa suna sakewa. Sai na uku, wa sabatal ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata da izinin Allah. Lada ya tabbata da izinin Allah. Lada ya tabbata da izinin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka zahaba zama'u wa butallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah. Hadithin ya ce idza aftara, idan ya sha ruwa, manzon Allah yana karanta wani addu'a. Kalmar aftara sai aiki da fi'ili madi. Ala ayi halin, gabanin mu wuce, shin wannan addu'a ana yin ta ne lokacin da za a sha ruwa ko bayan an sha ruwa? Na'am, bayan an sha ruwa. Me dalilin cewa bayan an sha ruwa ne? To zan warware wata tsohuwar fatawa da na yi. Fatawar da na yi lokacin da na karantar da littafin Sifatu Saumin Nabi na sallallahu na Sheikh Sa'id bin Ali Al-Hilali da Sa'ad Ali bin Hassan bin Ali, shine cewa Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam na wadawa muka ce? Sifatu Saumin Nabi na wadawa? Ba kuma san author ɗin littafin ba? Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, su biyu suka rubuta, dukkaninsu manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir ne. Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, su biyu suka rubuta littafi don a time ɗin da na karantar da littafin na farko 1999 ne, shekara 30 da nawa kenan? Shekara 25 takriban na karantar da shi a Majalis Ibn Uthaymin a Gombe. Fatawar da na bayar a lokacin gaskiya shine cewa, kuma na maimaita ta a wurare biyu, shine cewa sai an sha ruwa ake addu'a. So amma yau zan warware kaina. Yanzu na dawo kan fatawar ba sai an sha ruwa a yi ba, ya dace a yi ta ne gabanin a sha ruwa.
Tufka da warwara ko? So za mu ci gaba da yi. Ba mu da fargaba. Kullum a musulunci abinda muka faɗa, in muka ga dalilin da ya fi namu ƙarfi, sai mu zo mu warware shi. Haka addini yake. Imamu Shafi'i rahimahullah da ya fita daga ƙasarsa ya je Misira, ya canja fatawa sama da guda 7,000 a lokacin. Kawai tafiya yi, amma ya sa ya ta canja, saboda haka addini yake. Duk inda ka ga hujja da ta taka ƙarfi, sai ka ajiye ka ɗauka, shikenan ka huta. Yasa ba na fargaba, kullum na faɗa, in na ga abin da ya fi hujja sai in zo in warware kayana. So ni na warware a yanzu fahimta ta kuma yadda ni nake yi, gabanin na sha ruwa nake addu'a din. Me dalili? Hujjar da dama aka riƙe na cewa a yi addu'ar bayan shan ruwa, mafi girman hujji shajar shine idza aftara, cewa in ya sha ruwa da ya zo a hadisin. Kuma a cikin wannan hujjar shine ya ce zahaba zama'u, kishirwa ya tafi, wa butallatil uruq, jijiyoyi sun sake. Sai suka ce ai an riga an sha ruwa. To ne ita ce hujjar da muka riƙe akan fatawa ta farko. Me dalilin kuma cewa za a yi kafin a sha? Hujja ta farko da zan faɗa shine idan ka duba cikin littafin Ibnu Asir rahmatullahi alai da ya kawo ƙawa'id na balaga, ya ce a ƙa'ida na harshen Larabci ana iya aiki da fi'ili mudari'i a wurin fi'ili madhi, ko a yi aiki da fi'ili madhi a wurin fi'ili mudari'i. Wato kana iya kawo past tense a wurin future tense ko present tense, kana iya kawo present tense a wurin me? A wurin past tense. Kana iya faɗan abin da ya faru sai ka kashi a siffar kamar mai faruwa ko zai faru. Kana iya kuma kawo abin da bai faru ba ka ce zai me? Zai iya faruwa. Ƙur'ani yana da wannan da dama. Daga cikin misali da zaka ɗauka, ayar da Allah ta riƙe cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, cikin Inshiqaq aya ta 8. Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa kuma in ka ɗauki ayar da Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kaga wannan fi'ili ne madi ne, amma sai aka ce wa idh yarfa'u, sai ana mai da shi kawai me a lokacin da yake yi. Sai ce to kaga a nan wurin an yi itlaqin dinsa a matsayin abu da yake cikin faruwa bayan ya wuce, kamar yadda yake a Bakara aya ta 127 in ka duba tafsirin Ibn Uthaymin rahimahullah ya kawo. Sai na biyu, akwai fatawai na Ibn Uthaymin rahimahullah kaman guda biyar da akan matsala din. Ɗaya daga cikin su, in ka duba Majmu'un Fatawa mujalladi na 19 tambaya ta 341, da aka tambaye sai ya ce abin da ya fi nutsuwa da shi shine a yi addu'ar gabanin a sha ruwa ba bayan an sha ba. Na farko ya amsa tambaya akan cewa dan an ce zahaba zama'u, kishirwa ya tafi, ba ishara ne cewa sai an sha ruwan ba. Ai mai azumi yana kammala azuminsa ne daga an kira sallah. Kiran sallan da aka yi, ko mutum ma fa bai sha ruwa ba, yayi me? Ya gama azumi. Shi yasa yanzu misali mun saba buɗe baki da dibino ko 'ya'yan itatuwa ko ruwa, sai wani ya faru da ya tashi buɗe baki yana da iyali, sai ya yi mu'amalan aure da iyalinsa a matsayin buɗe baki, akwai kafara a kansa? Amma inda fa ya yi mu'amalan aure da iyalinsa a iya cikin azumi fa, akwai kafara. Amma bayan an kira sallah idan ya akwai kafara? Babu. A shike nan ba ci ko sha ɗin ne kaɗai kammala azumin ba, a lokacin da ranar ta faɗi azumi ya cika, shi ne kammala azumin. Don haka sai ce kiran zahaba zama'u wa butallatil uruqu, na'am, ya zo a matsayin fi'ili madi da ya wuce, amma sai ya ce in muka duba nassosin da ke kwadaitar da addu'a sun fi ishara zuwa ga yin addu'a a lokacin da za ka yi buɗe bakin da azumin a bakinka gabaninka karya. Ya ce don kana da azumin ya fi tabbatar da takawarka ga Allah, ya fi tabbatar da ƙasƙantar da kanka ga Allah, kuma ya fi nuna buƙatuwarka zuwa ga Allah, kai mubutar ne a lokacin. Sai ce wannan ya fi ga haka. Sannan na uku ya kawo hadisin da annabi ke cewa salatu da awatun mustajaba la shakka fihinna, addu'o'i uku Allah yana karɓa babu kokonto. Akwai da'awatul walid, addu'ar mahaifi ko mahaifiya. Sai ce wa da'awatu sa'im, ai addu'ar mai azumi ya ce. Kaga kenan ai akwai nassosin da ke tabbatar da cewa a lokacin da kake cikin azumin. Mafhum? Tayyib. Don haka dalilai da suke nunawa Sun fi nuna kusancin yin addu'a da azumin a bakinka gabanin ka yi buɗe bakin, zancewa bayan ka yi buɗe baki. Kuma ishara zuwa ga cewa an kawo shi a cewa zahaba zama ishirwan ya tafi. Wannan akwai ayoyi da dama a ƙur'ani da za a kawo aikin da zai faru nan gaba a kawo shi a ya faru, ko a kawo aikin da bai faru ba a matsayin aikin da ya faru a matsayin zai faru. Wannan misalai guda biyu da na bayar sun isa. Kuma a ka'idar malaman balaga sun ce wannan fasaha ne na magana, ai ka'ida ce a balaga, wanda ko balaga alwazi haka karanta akwai ka'ida da ke supporting ɗinka a kai. So da haka ala ayi halin waɗannan irin hujjoji a yanzu na fi nutsuwa da yin buɗe ba addu'a dab da yin buɗe baki gabanin in buɗe baki na, ba wai bayan na yi buɗe bakin ba. So da haka yin akwai wanda ya ji tsohuwar fatawa ta a shekarun baya, to yanzu akan wannan nake. Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa a koda yaushe. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Sai addu'a ta 177 insha Allah.
اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. اللهم إني أسألك برحمتك.
اللهم إني أسألك برحمتك
التي وسعت كل شيء.
التي وسعت كل شيء
أن تغفر لي.
أن تغفر لي. Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka ina roƙonka bi rahmatika da rahamarka allati wacce wasi'at kulla shay ta game komai da komai, an taghfira li. Allah ta'ala da ka gafarta mini, ina roƙonka da rahamarka da ta gama komai da komai, Allah ka gafarta mini. Wannan addu'a hadithin riwaya ne na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an, kuma hadithin ya cikin littafi na Ibn Majah, hadithi na 1754, cewa ana iya karanta wannan addu'a ita ma lokacin buɗe baki. Amma matsala ce ijtihadiyya, in ka ga wani yana addu'a bayan ya sha ruwa, kar ka jahilce shi, akwai hujjar da ya dogara da shi. Amma ni abin da na fi nutsuwa da shi shine a yanzu shine gabannin a sha ruwa, amma fahimta ta a da shine bayan an sha ruwa, amma a yanzu shine gabannin ka yi buɗe bakin sai ka yi addu'a ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Babi na 69, addu'a'u qabla ta'am, addu'a da ake yi gabannin a ci abinci insha Allah. Wannan shine babi na 69. Na'am, bismillah Ustaz.
إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله، فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. إذا أكل أحدكم طعاما
أكل أحدكم طعاما
فليقل بسم الله.
فليقل بسم الله.
فإن نسي في أوله
إن نسي في أوله فليقل
فليقل بسم الله في أوله وآخره.
بسم الله في أوله وآخره. Idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku ya ci abinci, kaga ka'ida ta maimaito a nan. Idan ɗayanku ya ci abinci sai ya ce bismillah. Amma a ka'ida yaushe ake bismillah? Gabanin a fara. Amma sai ce idza akala ahadukum ta'aman. Kaga in ka ɗauki irin wannan zahirin sai ka gama ci abinci sai ka ce bismillah. Kaga kuma ba haka ba ne. Kaga ka'idar mun sake samun hadisin da ya fassara haka a baya. So bi ma'ana idza arada ahadukum ay ya'kula ta'aman ne, idan ɗayan ku ya ɗaura niyyar zai ci abinci, amma sai aka ce in ɗayan ku ya ci abinci yayi bismillah, maimakon in zai ci abinci yayi bismillah. So ga duk wanda ke karanta ayoyin Qur'ani da hadisai zai ga wurare da dama aiki bai auku ba sai a kira shi a matsayin ya auku, ko kuma aikin ya auku sai a kawo shi a matsayin mai aukuwa. Wannan ilimi ne na balaga na ƙur'ani da ke bayyana ƙur'ani gagara ba ɗau ne. Mafhum? Don haka idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku ya ci abinci, wato idan zai ci abinci. Wannan hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina wal mu'minat, As-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijon arziki. Hadithin iya wurin Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 3767, cewa idan ɗayanku zai ci abinci sai ya ce bismillah, da sunan Allah. A ƙa'ida ba zai ce fa Bismillahir rahmanir rahim ba, mu kiyaye, sai dai bismillah. Duk inda nassi ya zo ya ce ka ce bismillah, to ka tsaya akan bismillah ɗin. Inda ya zo ya ce ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Inda nassi ya ce mu ce Bismillahir rahmanir rahim, daga ciki akwai karatun Ƙur'ani, sannan daga ciki akwai mai sallah. Lokacin da za a karanta Ƙur'ani a sallah ana Bismillahir rahmanir rahim. Amma lokacin da za ka ci abinci za ka ce kawai bismillah ne, ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Ana tsayawa inda nassi din ya tsaye da kai ne. Saboda me? Ai Allah din ba kokonto shine Ar-Rahman din, kuma shine me? Shine Ar-Rahim din, babu kokonto akai. A ka'ida fa na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu yi ƙoƙari duk inda ya tsaya mu tsaya, inda ya matsa gaba mu matsa, shine ka'ida. Ba a cin gyaran sa al'amari. Duk abin da yayi kai ƙoƙari lafazi da lafazi kai yadda yayin, ba mu isa mu gyara masa ba, saboda shi baya magana akan son rai sai dai wahayi aka masa. Mafhum? Tayyib. Don haka duk abin da nassi ya kawo sai mu tsaya akan yadda nassi din ya faɗa. Wannan shine haƙiƙanin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in nasiya fi awwalihi, idan ya manta a farkon cin abincin bai yi ba, sai ce bismillah fi awwalihi wa akhiri, da sunan Allah a farko da a ƙarshe. Mafhum? Tayyib. Da haka sai ayi bismillah farko da kuma a ƙarshe. Hadithin asali shi ma ya zo da illa, amma hanyoyinsa sun tabbatar da cewa hadithi ne ingantacce, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya faɗa. Yana da wasu kissa ma inda wani yana cin abincin bai bismillah ba, fa huwa ya akulu ma shaitan. Da ya bismillah sai shaidan ya fara ama yadda abin da ya ci tare da shi. So in ka zauna cin abinci babu bismillah, mutum yana iya cin abinci da shaidan. Shi yasa Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Wallahi akwai abubuwan da suka karantar da mu, sai a yanzu kake iya ƙara gane muhimmancinsu, wanda mu kuma gaskiyar magana da yawanmu suna cin amanar haihuwa, ba sa koya 'ya'yansu. A cikinmu babu wanda zai tashi gaban dattijuwarsa ko dattijansa wai ba a koya mar bismillah lokacin cin abinci ba. Kuma baka isa a gaban su ka ci da hannun hagu ba. Kuma fa ba za su gaya maka hadisin da larabci ba. A'a, ba kyau fa. In ka ma ci da hagu sai a dake ka. Yanzu tashi na ni asali ba hagu ne, da hagu nake rubutu. Na yi ƙwallon ƙafa da hagu nake buga ƙwallo, lefti ne. Amma mahaifiya Allah ya ji kanta ba ta taɓa bari na na yi rubutun addini a allona da hannun hagu, sai da dama. Wannan ya tilasta ni har a yau ina iya rubutu da dama da hagu. Hannuna na dama na hagu kamar natural ne. Haguna na dama zan iya rubutun boko da shi, zan yi rubutun addini da shi, zan yi komai. Mai dalili? Saboda iyaye suka tilasta sai mun yi aiki da shi. Kuma babu dama a gaban su ga ci abinci da mai da hagu. Ina yaro ƙarami wallahi hagun ne nake ci, amma ba a bari na. Duk yadda na yi, mahaifiya za ta kama hannun ta wanke hagu. Wani lokacin yaro sai da ce za ta sa hannun a leda na hagu ta ɗaure sai na ci abincin da dama. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Amma mu a yanzu wai saboda gata ɗan kasa, "Daddy, I cannot eat with my right hand." "Okay, no problem." Wai no problem. Allah wadanna ka ya lalace. Ba haka muke yi ba? Lalacewar yanzu su ne iyayen ma da hagu suke ci suke sha. Shine ma lalacewar. To ina za a gyara yayan? Dattawansa sun karantar da shi a ƙauye ci da dama da hagu. Yanzu ya zo ya zama ɗan Abuja, ɗan bariki ko Lagos ko Kaduna ya makale, shi ma yanzu da hagu yake ci. Wai ya ɗauka wai ci da daman ƙauyanci ne. Ai Allah wadanna ka ya lalace. Allah wadanna ka ya lalace. Annabi fa a cikin hadisai sun kai 17 da suke hana cin abinci ko shan abin sha da hannun hagu. Yana cewa kar ku kuskura ku ci da hannun hagu, kar ku sha da hagu. Shaidan ke ci da hagu kuma shi yake sha da hagu. Ku kar ku kuskura ku yi.
Mun ga wanda yau manzon Allah izgile ce kada ka ci da dama, kada ka ci da hagu. Sai ce manzon Allah ni ba zan iya ci da dama ba. Annabi masa addu'a ya ce ba za ka iya ba, daga yanzu ba za ka iya ba. Har ya bar duniya damansa ba ta shiga baki. Yayi wa sunna izgili, manzon Allah ya masa addu'a, daga nan hannun bai zuwa baki na dama sai hagu, kuma ya ci da hagun yayi wa Allah laifi. An fara kai mu karatun allo tsangaya tun ba mu shiga boko ba. Mu mun daɗe a tsangaya shekaru gabanin mu shiga karatun boko. An fara kai ni makarantar tsangaya wajen 1977, ina ƙarami. Malamin da aka fara kai ni wurinsa da na bar gida sunansa Malam Ishaka, yana nan a wata anguwa lokacin hanyar Gabuka in ka fita daga Fantami, waje gabanin kai kwanan Gabuka. Wannan dattijo din tun muna ƙanana aka zo addu'a an tashi a karatu, ban san komai ba a lokacin, muna ƙanana kawai karatu muke. Wallahi yana addu'a sai ce ya Allah, Allah ka amintar da mu, Allah ka kosar da mu da halal, Allah ka amintar da mu daga tsoro, ka kosar da mu daga halal. Na fara jin addu'an nan a bakinsa 1977 muna zuwa karatun allo. Shine wanda ya fara ɗora mun rubutu a allo na rubuta na yi. Sai da ka karanta Ƙur'ani sai ka gane addu'ar da yake yi, ashe ba bala'in. Amma bai taɓa jan ayar ba, sai ya ce ya Allah ka kosar da mu da halal, ka amintar da mu daga tsoro. So wannan fa duka abubuwa ne na magabatanmu wanda tarin ilimin su bai kai na yanzu ba. Yanzu ga mu ilimin yayi yawa, rediyo ilimi, talabijin ilimi, intanet ilimi, komai ilimi. Sai aka daina aiki da ilimin sai musu, sai musu. Babu aiki, aiki yayi karanci sai musu. Kowa ma malami ne, da wanda ya karatu da wanda bai ba, kowa zai shiga musun addini ya yi fatawa. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ya don haka da Allah mu kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, karantar da su ci da dama, sha da hannun dama, karantar da su yin bismillah idan za a ci, a wanke hannu idan za a ci, a hana su shan abu a tsaye ko cin abu a tsaye, a koya musu zama a ci abinci. Duk waɗannan al'amura muna ganin su ƙanana ne amma muhimmai ne. Kuma babu mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 da ya tashi gaban dattawa ko 60 ko 70 wai ya ce wai a gidansu ana barinsa ya ci abinci da hannun hagu, babu shi. Sai an za ce to ku yi bismillah, haka ake koya muku. Kuma albarkacin abinci a taru a ci duka haka muke, sai ku taru a gida ku ci abinci a faranti ɗaya. Ko ruwa aka yi na sama, in mahaifan ba su fita waje sun yi abinci irin abin da ake ciyayya na abinci ba, sai an kira 'ya'ya an ci abinci da su. Saboda mai albarkan abincin na cikin cin abincin tare. Haka muka tashi ƙofar gidanku sai a zo a taru, wane ya fito da abinci, wane ya fito da, sai a zo a taru. Ba a ma gane miyar wake da nama waye bai da nama, ba a gane waye a gidansa aka yi waye ba a yi abincin ba, kowa zai zo ya ci ya koshi. Amma yanzu kuma sharri, dukkaninmu kowa sai shiga gida ya kulle sai ya ci abincinsa, ba damuwarsa da makwabcinsa. Allah ta'ala ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka ba mu ikon tausayin junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka kara mana tsoronka a zukatanmu. Na'am, don haka addu'a ta 179 wadda ake gabanin cin abinci, bismillah.
من أطعمه الله الطعام فليقل: اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه. ومن سقاه الله لبنا فليقل: اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. من أطعمه الله الطعام
Man at'amahu Allahu at'am.
فليقل.
Ba na ji sosai fa yau ɗin nan dai, ko dai ko a masallacin Alur sai an fara kaɗan abinci ne sai a riƙa yi, ina ji sosai ko a ran ma ustaz sake.
من أطعمه الله الطعام
At'amahu Allahu at'am falyaqul
فليقل: اللهم بارك لنا فيه.
Allahumma barik lana fi
وأطعمنا خيرا منه.
أطعمنا خيرا من.
ومن سقاه الله لبنا
من سقاه الله لبنا فليقل
فليقل: اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه.
اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه.
Man at'amahu Allahu ta'am, wanda Allah ta'ala ya ciyar da shi abinci, falyaqul, sai ya ce, Allahumma barik lana fi, Allah ka sanya mana albarka a cikinsa, wa at'imna khairan minhu, nan gaba ka ba mu wanda yafi wannan ɗin alheri. Wa man saqahu Allahu labanan, wanda kuma Allah ya shayar da shi nono, falyaqul, sai ya ce, Allahumma barik lana fi, Allah ka sanya albarka a wannan nonon, wa zidna minhu, Allah ka mana ƙari a cikinsa. Na farko, wannan hadithi riwaya ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. Ya ce, dakhaltu ala Rasulillah sallam ana wa Khalid bin Walid radiyallahu an. Ya ce mun shiga kan manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, ni da Khalid bin Walid, wa indahu Maimuna, a wurinsa kuma akwai Maimuna radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Hadithin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, a hadithi na 3455. Sai ce Maimuna na wurin, da muka shigo sai ta zo da nono. Mafhum? Tayyib. Faja'at bi ina'in fihi laban, sai ta zo da wani ɗan kasko ko ɗan ƙwariya haka, a ciki akwai nono. To da muka sha ne, kissa na da ɗan tsawo, shine manzon Allah sai ya karantar da mu wannan addu'a din. Idan ka ci tuwo ko ka ci shinkafa ko kuma ka ci indomi ko ka ci ɗan wake ko ka ci moyi moyi ko alala kenan ko duk waɗannan ka ci, addu'a da kake shine Allahumma barik lana fi, Allah ka sanya mana albarka ciki, wa atimna khairan minhu, kuma ka ciyar da mu wanda ya fi shi alkhairi. Dukkan wani abinci da ka ci ka gode wa Allah akai, don godiya ga Allah na cikin manyan dalilan a maka ƙari ninkin ba ninki nan gaba. Butulcewa Allah kuma na hana Allah ta'ala ya buɗa wa mutum nan gaba. Amma sai ya ce wa man saqahu Allahu labanan, duk wanda Allah ya shayar da shi nono, shi kuma sai ya ce Allahumma barik lana fihi, Allah ka sanya mana albarka a nonon nan. Amma ba zai ce ka canja mana da mafi alkhairi ba, sai ce wa zidna minhu, Allah ka mana ƙari a cikinsa. Dalilai guda biyu ne malamai suka ce. Dalili na farko shine a dukkan abinci a duniya babu abincin da ke iya tsayawa a matsayin abincin ci da abin sha kamar nono. Don haka nono shi yana tsaya a matsayin tuwo kuma yana iya tsaya a matsayin ruwa. Idan ka sha shi ka ƙoshi, to ya wadatar da kai daga abincin da zaka ci da ruwan da zaka sha. Kaga shi ya zama hybrid ne kenan, ya zama hybrid abinci. Abu na biyu kuma shine wanda yake bayyana cewa nono iya cikin abincin da ya fi kowanne falala, in ma bai fi kowanne ɗin ba. Saboda da ka sha shi ba za ka ce ya Allah ka canja mana da mafi alkhairi ba, sai dai ka ce Allah ka ƙara mana. Don me? Don ka je ajinka na ƙarshe. In aka canja maka to baya za a dawo da kai, kuma ba a so a dawo baya, gaba ake so a je. To in babu inda za a je a gaban, sai a yi me? Sai a ce to Allah ƙara mana a nan da muke. Wannan kenan. Kaga dangin mu Fulani sun yi me? Sun dace. Sun dace, saboda yawanci ba ka rasa Bafulatani da harkan nono. Duk da dai kuma ana tsokanan Fulani, wai akwai peace agreement tsakanin Fulani da yunwa. In ba Fulatani ba fa ba Fulatanin Abuja ba, 'yan bariki irinmu ba fa irin wanda ake ba. In ka samu asalin ba Fulatanin ƙauye, in ya zo cin abinci baya ci ya ƙoshi, ba zai kashe yunwa ba. Ita kuma ko bata ci ba, ba za ta kashe shi ba ko bai ci ba. To wai suna da agreement, shi bai kashe yunwa in ya ci, ita kuma ba ta kashe shi ko bai ci ba. So akwai yarjejeniya. So da haka a nan Fulani da suke son nono ai sun dace. Insha Allah, Allah ya shi samu wanye lafiya. Don haka nono akwai alkhairi da yawa a cikinsa, akwai contents da dama masu amfani a ciki. So shi yasa yana da muhimmanci daga lokaci zuwa lokaci idan Allah ta'ala ya buɗa wa mutum a riƙa sayan nono mai kyau ana sha a gida. Yana da matuƙar muhimmanci a kawo nono a dama a ba wa kowa ya sha, saboda shi in an je an tafi ƙololuwa ne. In aka sha nono a gidanka to an gama shan daɗi insha Allah ta'ala. Wani zai ce biski fa ko burabusko ko? Eh Ustaz, burabusko ko? Yana ta haka. Yana ta mun haka ne iya bayani halan goro. Yana so a yi maganan burabusko ko? To.
To bari tsaya tsokanan haka, kar a rankwashe ni da yawa. Ya isa haka, kuma na ba da haƙuri a nguro go insha Allah ta'ala. Du'a'u dhayf li sahibi ta'am. A'a, okay. Addu'a inda al-faragh min at-ta'am. Addu'a da ake yi kuma bayan an kammala cin abinci insha Allah ta'ala. Ita ma wacce ta biyun malam ya kawo ta a farko, ana iya yin ta a farko ne ko a ƙarshe. Amma waɗannan na babin kuma dukkaninsu a ƙarshe ake yin su a magana mafi inganci. Don haka addu'a inda al-faragh min at-ta'am, babi na 70, addu'a da ake lokacin da aka kammala cin abinci, sai a karanta wannan addu'a insha Allah ta'ala. Na'am.
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا.
الحمد لله الذي أطعمني هذا
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni wannan, wa razaqanihi, ya azurta ni da shi, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, sannan babu wani ƙarfi daga gare ni. Wannan hadisi asali riwaya ne na Mu'azu bin Anas radiyallahu an, iya wurin Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai a hadisi na 423. Ana karanta wannan addu'a a gode wa Allah: alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa. In an karanta tana da matuƙar muhimmanci insha Allah. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am. Addu'a ta 181 insha Allah. Bismillah.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Yayi dai gaira makfiyin ko gaira makfi.
غير مكفي ولا مودع.
غير مكفي ولا مودع.
ولا مستغنى عنه ربنا.
ولا مستغنى عنه ربنا. To a ka'ida na san sai ya karanta shi kadai a na biyu sai mu biya. To yanzu dai maybe kun huta da mu kenan, kun yi saving lokaci ko? Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbuna. Godiya ta tabbata, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kamar da nake faɗa, an ce alhamdu a haɗa abu biyu, shine yabo da godiya. Yabo da godiya. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, yabo da godiya mai yawa, mai daɗi, mai albarka a cikinsa. Ghaira makfiyin, wanda yake bayi da ƙarshe, shine never ending. Wannan yabo da godiya babu ran da zai kare zuwa ga Allah, ba za mu bari ya kare ba. Wala muwadda'in, kuma ba ma bankwana da shi, ba ran da za mu yi bankwana da gode wa Allah. Muna nan insha Allah har ƙarshen rayuwa, kuma ko aljanna aka je ana gode wa Allah. Wala mustaghna anhu rabbuna, kuma Allah ɗin nan ba ma iya wadatuwa daga gare shi. Ba wani matakin da za mu kai a duniya ko a lahira mu ce ba mu da bukatuwa zuwa ga Allah, babu shi. Kowane mataki muka taka a duniya da lahira, wallahi ba za mu wadata daga Allah ba. Muna da bukatuwa gare shi fiye da buƙatar jinjiri zuwa ga mahaifiyarsa. Bukatuwarmu ga Allah ta fi buƙatar jinjiri da aka haife shi Da ba zai iya rayuwa ba nonon mahaifiya ba ita ba, wallahi muna da bukatuwa ga Allah fiye da wannan. Kuma ka duba ni'imomin Allah, a ce ni'ima ɗaya Allah yanzu ya ɗauke, duk fa sai a neme mu a rasa. Yanzu ni'ima ta iska da muke sheƙa, oxygen, ka ce kawai Allah ya riƙe ta ta minti 30 kaɗai. Only 30 minutes wannan iskar a ce ba za a minti 30, ya za mu kare? Ya za mu kare? To mutumin da bai iya rayuwa sai ya sheki iska, ina zai wadatu daga Allah? Kuma ka iya gane fa cewa duk ƙanƙantar halitta muna neman taimakon Allah a kai. Yanzu muna zaune a nan, idan ƙuda ko sauro zai shiga cikin hanci na ya makale, matuƙar bai fita ba zai wahala na ci gaba da karatun nan. Kawai sauro ya shiga can hancin ya makale sai ya hana ka sakewa, ba bacci, abinci ba za ka ji daɗi ba, kuma ba za ka taɓa samun nutsuwa ba sai ya fita. To mutumin da sarki sauro yake iya tada hankalina ko hankalinka, ta ya za mu wadatu daga Allah kuma? Waɗannan ƙananan halittun suna iya tada hankalinmu sai mun nemi taimakon Allah. Wuyanka a jikinka kaɗai idan Allah ya ce kada ya lankwashe, ka shiga damuwa. Kawai baka rasun ba ya tsaya tsab haka, ba zai juya ba, duk duniya sai ta fita a kanka. Kuma duk wani abu fa na ni'ima a duniyar sai ka manta baka neman sa sai mai sai lafiya. Allah ka sa juyan nan ya lankwashe. Baka tunanin kuɗi, baka tunanin gidan da kake ginawa, baka tunanin auren da kake nema, baka tunanin duk wannan ka manta da su. Cinikin mota ma sai kai putting ɗinsa on hold. Ba wani magana mota, wuya yake juya yake magana mota kuma. Har sai ran da kuma ya fara juya sai ka tunanin to ba ya da Allah ina mai ginin nan ne ya fara ku gine. Amma akan wuyanka kadai ita rayuwar sai mu gane babu ran da za mu kai mu ce wai ba ma da buƙatar Allah subhanahu wata'ala. Mu muna buƙatar sa a duniya da a lahira, amma shi bai buƙatar mu. Ba wai mu da muka bauta masa wai mu muka mai da shi Allah ba. In duk duniya ba mai bautan Allah, shi Allahn Allah ne. Ba mu mai da shi Allah ba. Ba abin da muka yi muka ba Allah matsayinsa. A duniya ne ake ba da matsayi. Yau idan liman ya zo zai yi sallah a nan, ya zama ba mai bin sa sallah duk masallacin nan, ya zama liman? Bai zama liman ba. Ba ka zama liman sai wasu sun amince a bayanka sun jeru, to da ka musu limanci sai ka zama liman. Mun fahimci wannan da kyau? A shi kenan 'yan adam suka taimaka ka zama liman din. In mulki ne sai an zaɓe ka kake zama, ko kin me ka su baka sarauta, ko a yi siyasa a zaɓe ka ko wani abu. Amma shi Allah ta'ala ba abin da wai sanda muka yi muka mai da shi Allah ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Ilah, ko da mu ko ba mu shi din shi ne. Ai Allah Allah ne. Wannan hadithi riwaya ne na Abu Umama, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadithi na 5458 insha Allah. Du'a'u dhayf li sahibi ta'am, addu'a da bako yake yi ga wanda ya bashi abinci ya ci ya koshi. Idan ka je gidan mutum ya dafa abinci ya baka, zaka tashi ba kawai sai ka tashi ka kada wandonka ka ja ba. Ana masa addu'a. Bismillah, sai mu tsaya akai ko?
اللهم بارك لهم فيما اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم.
اللهم بارك لهم فيما رزقتهم
واغفر لهم وارحمهم.
واغفر لهم وارحمهم. Allahumma barik lahum fima razaqtahum. Allah ka sanya musu albarka cikin abin da ka azurta su da shi, wa gafir lahum, ka gafarta musu, warhamhum, ka musu rahama. Wannan hadisi ne na Abdullahi ibn Busr radiyallahu anhu, kuma yana cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 2820 2842, na'am, 2842. Hadisin yana da kissa. Abdullahi ibn Busr ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo shi wajen babansa ziyara. Da ya zo wajen baban, sai baban faqarraba ilaihi ta'aman, sai ya kawo wa fiyayyen halitta abinci. Da annabi ya ci abincin, da ya tashi tafiya sai musu wannan addu'a: Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum wa ghafir lahum warhamhum.
Duk inda ka je gidan abokinka, baffanunka, yan uwanka, aminanka, ka ci abinci, sai ka yi wannan addu'ar gabanin ka tafi. Shi yasa Bahaushe ya ce wai bayan ci zama tsegumi, tafiya wai rasar kunya. Gaskiya a nan Bahaushe bai adalci ba. To wane za ka yi? Bayan ci ka zauna ka yi tsegumi kuma ka tafi ka yi rasar kunya, to za ka yi? Bacewa za ka yi? Layin bata za ka sha kume? Ka zauna ka yi tsegumi kuma ka tafi ka yi rasar kunya. So wannan karin maganan nakan masa kwaskwari ba. Bayan ci zama tsegumi, tafiya sunna. Dan Qur'ani ya ce fa'iza ta'intum ai fantashiru, ya ce bai ce ku zauna ba. So da haka kenan in ka yi bi wasiya da aka karantar a gidan manzo Allah, ba za a ce kuma ka yi rasar kunya ba. So bayan ci zama tsegumi in babu dalili, tafiya kuma ka dace da sunna. Allahumma barik lahum, Allah ka sanya musu albarka fi ma razaqtahum, cikin arzikin da ka ba su. Wa gafir lahum, ka gafarta musu, warhamhum, ka yi jinkai zuwa gare su. In kai wa mai gida wannan addu'a, insha Allah Allah zai kara masa buɗi insha Allah ta'ala. Allah ya kara mana buɗi na halal. Allah ta'ala ya rayar da mu akan halal, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa a Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa a Najeriya gaba ɗaya. Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.